Sunana Edita, ni ma sunana Edita. Editing ba kawai yankan bidiyo ba ne, wata duniya ce mai cike da fannoni daban-daban. Shin menene editing? Kashi nawa editing ya rabu? Ba kawai iya yanka bidiyo ba ne ko kuma jone-jone editing. Video editing cutter shi ne mai yankewa da haɗawa da jajjonawa don a tashi wani labari mai ma'ana. Color grading shi ne ke gyara launi da haske, ya saka bidiyo ya kyan gani, ya ba da yanayi da ake buƙata. VFX wato Visual Effect, wannan shi ne ke ba da wata duniya ta musamman wanda babu ita a zahiri. Misali kamar samar da wata duniya ta musamman wacce babu ita, ƙirƙirar taurari da duk wani abu na musamman wanda babu shi a zahiri. Sound editing designer, duk sautin da kake ji, muryar mutum, kiɗa ko tasirin sautuka, shi ke gyara da daidaita dukkan waɗannan. Motion graphics, wannan shi ne ke ƙirƙirar rubutu, icons, zane-zane da dukkan wasu abubuwa da kake gani na rubuce-rubuce masu ƙayatarwa da kake gani a tallace-tallace, haɗi da gidajen TV. Animation 2D and 3D, duk cartoon da muka gani ko kuma wani hoto da aka motsa a kwamfuta, wannan aiki aiki ne na animation editor. Compositing shi ke haɗa hotuna masu tarin yawa su zama tamkar an ɗauka lokaci guda. Title and subtitle editing shi ne ke saka taken bidiyo da rubutun magana duk don masu kallo su fahimci saƙon da ake isarwa a cikin bidiyo. Documentary editing shi ke tsara bayanai, hotuna cikin tsari mai ilmantarwa. Film editing, wannan shine babban fanni, shi ke tsara dukkan sassan fim ya zama cikakke har mu masu kallo mu iya kallo. Editing ba fanni ɗaya ba ne, duniya ce mai cike da ƙwarewa. Don haka idan kana kiran kanka edita, ka tambayi kanka wane fanni ka iya? Idan kuma mai son koyo ne, to wane fanni kake son koyo? Edita na gaskiya shi ya san dukkan waɗannan bambance-bambance, haka zalika ya zurfafa cikinsu. Ina ba da shawara ya kai ɗan uwana ka shiga cikin wannan duniya domin har yanzu duniya tana buƙatar editoci. Duniyar Editing Studio kamfani ɗaya tilo a nahiyar Afirka da ke koyar da editing haɗi da abubuwan da suka shafi film production cikin sauƙi a harshen Hausa.